A yau ne ake bikin Ranar Yara ta Duniya, wato World Children's Day. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware wannan rana ne a matsayin ranar ƙarfafawa yara gwiwa tare da sanin matsalolinsu da kuma tunawa da muhimmancin cewa yara su ne suke haska goben kowace al'umma. An fara bikin ranar yara ne tun a shekarar 1954. Kazalika ana amfani da wannan rana ne wajen jaddada buƙatar kare haƙƙin yara kamar samun ilimi, kiwon lafiya, kariya daga cin zarafi, rayuwa cikin soyayya da kulawa. Sai dai abin takaici, a wannan ƙasa yara da yawa sun watsa tituna da unguwanni sakamakon rashin kulawa da iliminsu, lafiyarsu da kuma tarbiyyarsu, wanda hakan baya rasa nasaba da sakacin wasu iyayen da kuma gwamnati. Ko a nan Najeriya ma ana bikin ranar yara a kowace ranar 27 ga watan Mayun kowace shekara, inda ake ayyana rana a matsayin ranar hutawa tare da shakatawar yaran. Wannan dalilin ne yasa Kakaki 24 ta ji ta bakin wasu yara don jin yadda suke tafiyar da ranar tasu.
Shekarar ka nawa?
12. Yau Children Day.
Farin ciki kake?
Yau ina mugun farin ciki saboda yau ina hutawa a gida. Bal nake yi.
Ajin ka nawa?
5.
In ka girma me kake son zama?
Soja.
Shekara ta 9. Yau ranar yara ce. Yau ba makaranta, muna bal, muna jin daɗi, muna motsa jiki don jininmu ya ringa yawo.
To in ka girma me kake son zama?
Ɗan bal.
Eh, ina farin ciki sosai ma. Injiniyarin aji na 5, kwamen ma zan yi. Yanzu ina yin bal ne.
Yau ranar yara ce. Farin ciki sosai na aiki nake likita.
To ajin ki nawa?
Firamare 3. 7. Ranar yara ce.
To wane farin ciki kike?
Sosai.
Ina yin bal kuma muna fita a gida. Ina son zama banka.
Masu iya magana dai na cewa yara su ne manyan gobe. Abbas Abdulrahman, Kakaki 24.